أرسلنا ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce wa laqad arsalna ila thamuda akhahum salihan. Lalle mun aika zuwa ga samudawa akhahum dan uwansu salihan, Annabi Salihu alaihi salam. Da ya je sai ce da su ani ibudullah, jama'a ku bauta wa Allah shi kadai. Bayan yayi wannan kira, fa izahum fariqani yahtasimun, sai ga su sun zama fariqani, kungiyoyi guda biyu, yahtasimuna, suna jayayya da juna. Qala, Annabi Salihu ya ce da su ya qaumi, ya ku mutane na, lima tastajiluna bi sayyi'ati qabla al-hasana, me yasa kuke gaugawar a kawo muku bala'i qabla al-hasana, kafin ku nemi kyakkyawan sakamako a wurin Allah? Laula tastaghfiruna Allah, da dai ku nemi gafara Allah, la'allakum turhamuna, tabbat idan kun yi haka Allah zai ji kawo. Annabi Salih alaihi salam da mutanen shi Samudawa, Allah ya kira shi da suna dan uwansu, su ma kuma ƴan uwan shi. Shi yasa shi da kanshi ce ya qaumi, ya ku mutane na. Ƴan uwantaka tsakanin su ƴan uwantaka ce ta jini, ba ƴan uwantaka ba ce ta addini. Domin akwai ƴan uwantaka ta ƙasa, akwai ƴan uwantaka ta jini, akwai ƴan uwantaka ta addini. Ƴan uwantaka ta jini ita ce take haifar da silatul rahim, sada zumunci tsakanin mutane. Sannan duk mutane da ka gani a duniya akwai alaƙa tsakankanin su, sai dai a iya cewa mai nisa ce ɓangaren abin da ya shafi jini. Domin dukkanin mutane asalin ai kakansu ko babansu shine Annabi Adam alaihi salam. Sannan tafiya tana yin tafiya, sai kaga an samu ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, amma tushen guda ɗaya ne. To Annabi Salih alaihi salam Allah ya turo shi ne zuwa ga Samudawa. Samudawa mutane ne masu tsananin ƙarfi. Allah ya ba su jiki mai girma, ga tsananin ƙarfi, sannan kuma ga shekaru masu yawa. Sabanin su Adawa, suna da ƙarfi, suna da jiki, amma ba su da tsawon shekaru kamar na Samudawa. Ina ba za mu fahimta. To shine a nan sai ya gaya musu cewa ani ibudullah, ku bauta wa Allah shi kadai. Allah ya ce bayan ya kira su zuwa ga bautar Allah, sai mutane suka rabu gida biyu. Fa izahum fariqani yahtasimun, sai ga sun zamanto jama'a ko ƙungiya guda biyu, wasu sun yi imani da shi, wasu kuma ba su yi imani da shi ba. Waɗanda suka yi imani da shi suna cewa akan gaskiya suke saboda annabin Allah suke da shi. Waɗanda suka kafirce mu sun ce akan gaskiya suke saboda suna bautar gumakan da suka isko iyayensu akai. Shine fariqani yahtasimun. Sannan su wannan mutanen su ne suka cewa Annabi Salih alaihi salam ya mu yi imani da a turo azabar inda gaske ne mu gani, sai mun ga azaba za mu tabbatar. Shine sai ce ya qaumi, ya ku mutane, lima tastajiluna bi sayyi'a qabla al-hasana, me yasa kuke nema a gaggauto muku da azaba, mummunan abu, qabla daga laifin da kuke yi, la'allakum turhamuna, tabbat za a ji kanku. Ma'ana duk wanda ya tuba Allah ta'ala zai karɓi tubansa. Amma mutanen nan ba su yi ba. Wannan kuma ita ce al'adar mafi yawancin mutane. Idan manzanni suka zo musu suna rabewa da gida biyu, wasu su yi imani da shi, wasu su karyata shi. Cikin waɗanda suka karyata shi akwai waɗanda suke mushi, suke ƙalubalanta shi, inda gaske ne kai annabin Allah ne, a yi kaza in ana so mu. Ai su kan Samudawa su ne suka nemi cewa Annabi Salihu ya roƙi Allah a samu taguwa ta huto da za ta bi shi manzon Allah ne, raƙuma kenan ko? Su suka zaɓi dutsen da zai tsage, su suka zaɓi dabbar da za ta huto, ba shi ya ce zan huto muku da taguwa ba, barantana a ce an yi rufa'i. A su suka nemi dutse, suka ce inda gaske ne kai annabin Allah ne, dutse kaza. Malamai suka ce mulmulallen dutse ne wanda ko itace ba sa hutowa akan shi. Inda gaske ne dutse galiban wanda ake ganin mulmulalle ne ana bai kallon matacce ne, amma suke neman rayayyen abu ya fito daga cikin mataccen abu. Su suna ganin abu ne wanda baya yiwuwa, amma wa ma zalika ala Allah bi aziz. A wurin Allah ba wani abu ne wanda zai gagari Allah.
Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk wanda ya je aikin haji yana zuwa Safa da Marwa, kai ko umara ka je, sai ka hau dutsen Safa da shi kake farawa, to ka je dutsen mai Marwa, in ka je ka yi ɗaya, in ka dawo ka yi biyu, ba ka je ka dawo ba ne ake cewa ɗaya. Ina ba zan fahimta. Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. To wannan duwatsun guda biyu, mutanen Makka suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ana so mu bi ka ba gardama, ba wanda zai tirjiya, muna cikin wani hali, roki Allah, Allah mai da duwatsun nan su zamanto zinariya, a raba ya zama garin nan ba talaka, kowa ya samu. In an yi haka to mun ma alƙawari za mu bi ka. Annabi ya ce za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani, a dai mai da duwatsun su zamanto zinariya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya daga hannu ya roki Allah ya ce ya Allah, mutane na sun nemi a mai da duwatsun da zinariya, za su yi imani. Sai Allah ta'ala ya ce ya kai ma'aikina, ina da ikon in mai da su zinariya, amma ka gaya musu cewa fa kuma kai ma ka sani, idan aka mai da duwatsu suka zama zinariya, aka samu wasu daga cikinsu ba su yi imani ba, zan halakar da su gabaki ɗaya. Don haka kana da zaɓi, ko dai a bar duwatsun nan su ci gaba da zama a yanda suke a matsayin duwatsu, kai kuma ka ci gaba da yin da'awarka, ko kuma a mai da su duwatsu kai tsaye, idan ba su imani ba, kai tsaye ni kuma zan halakar da su. Allah ya ce wa annabi ga zaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, a bar su a yanda suke a matsayin duwatsu, in ci gaba da da'awa. Don wallahi in za a mayar da su zuwa to a lokacin zinariya, a lokacin ne ma za su lalace. Ka san akwai wanda wa'azi baya yi irin na malamai sai yau da gobe. Shi kuma abin da ake hanawa shine in duniya ta fara yi ma wa'azi na malamai, da wuya ya amfani. Amma in ka ji wa'azin malamai kafin duniya ta ma wa'azi, to insha Allah za a tsira. Amma da za a mai da kowa ya zama mawadaci, akalla za a samu abu biyu. Abu na farko shine zai zama wadatar ba ta da kima. Haka ne? Kana da, ina da, ta yaya za ka ce in ma aikin ƙarfi? Ai galiban za ka sa mutum ne ya yi ma wata hidima don kai ma ka mishi wata hidima. Ba ni in baka ne, cuɗe ni in cuɗe ka ne. Shi magini da yake yin gini, ai zai yi ne don a biya shi. Kai kuma baka ɗaukan kuɗinka ka bashi haka nan kawai, sai in ya yi maka, sai in ya ma gini. Shi kuma ba zai ma gini ba sai ka biya shi. Ina ba zan fahimta. Kowa yana amfanuwa da kowa. Allah ya ce li yattakhiza ba'dukum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Sukhriya shine sashen ku da zuwa ga sashi. Malamai suka ce ya rinka yi wa wannan, yi ma wannan aiki, wannan yi ma wannan aiki. Kun ga abu na farko da zai biyo baya shine in aka samu kowa ya samu zinariya, zinariya za ta zama ba ta da kima. Kenan abin da suke tsammani ba zai faru. Na biyu, Allah ta'ala ya ce idan da za a yalwata wa mutane wadata, ya zama ba talaka, sannan a rayuwar ɗan adam kullum akwai, akwai, akwai ne, babu. A ce rishi babu shi, ba za a yi kyau. Da Allah zai ba ɗan adam kullum lafiya gare shi, baya rishin lafiya, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Da za a bar ɗan adam kullum aihuwa ake, ba a mutuwa, barantana a ji wata damuwa, da banna ta faru. Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah zai yalwata wa bayinsa arziki, kowa mawadaci, Allah ya ce labaghaw fil ard, da sun yi banna a bisa doron kasa. Amma arzikin kaɗan ne akwai, to a ba kowa mana a walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Allah yana saukarwa da shi gwalgwadon buƙata. Kalmar gwalgwadon buƙata, buƙatar mutum daban, sharholiyar mutum daban. Haka ne? Abinda ɗan adam yake da buƙata daban, abin da kuma yake so a bashi daban. Yanzu in za ka ce mutum mutawassit, tsaka-tsakin tsaka-tsaki daga cikin mutane, yanzu ka samu wani matashi ɗan shekara 25 ko ɗan 35, kai ko ɗan 45, ka ce me kake so a baka a wata? Idan bai da aikin yi, zai ce na samu 300 mata isa. Haka ne? Idan yana aiki yana samun 300, abin da zai gaya ma miliyan 5 ke so duk wata. Idan biyar yake samu, abin da zai gaya ma kenzi miliyan ya isa. To ka ɗauki wannan kenzi miliyan ɗin ka lissafa so adadin watannin shekara, ba wata 12 kenan ba, ka buga mishi shekara 70 a rayuwa.
Idan ya same su sai ya nemi ƙari. Haka annabi ya ce, law kana libni adam wadiyan wadiyan min zahab, annabi ya ce la tamanna an yakuna lahu wadiyan. Da ce dan adam yana da wadi, kwari, yanda ake zuwa a ɗauko rere ko yashi ko laka a kawo gari, a ce yana da wani wuri wanda in an je da felu za a nuna ɗauko zinariya ce za a kawo gari, nashi ne, ba mallaka kowa ba ne, mallaka shi ne. Annabi ya ce sai ya yi fatan a ce guda biyu gare shi. Idan ya samu biyu sai ya yi fatan a ce ina na uku. Annabi ya ce walan yamla afahu illa turab, ba abin da zai cika bakinsa, bi ma'ana burin ɗan adam ya ji ya wadatu da duniya, illa turab, sai dai ƙasa kabari. Lokacin da ya ji shi saman shi itace, gefen shi ƙasa, nan ma ƙasa, ana tayar da shi za a ce mai marrabuka, ya ji dangi da ƴan uwa sun ƙaran takalmin sun bar shi, to a lokacin guri ya yi. Amma an mara lafiya, in ba rashin lafiya ba ne ya tsanani, za ka yana cewa ku jira in na warke za mu yi haraka. Ai bai shiga kabari ba. Walan yamla fahu illa turab, ba abin da zai cika gurin ɗan adam sai ƙasa, ita ma ta kabari. To a nan wannan bawan Allah sai suke mishi izgili cewa inda gaske ne kai annabin Allah ne, to a kawo mana azaba iri kaza. Su suke gai. Shi yasa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bisayyi'a, ay bil azab, me yasa kuke nema a gaggauto muku da azaba, qabla al hasana, kafin ku nemi rahamar Allah ko kyakkyawan sakamako ko wani abu na alheri a wurin Allah? Laula tastaghfiruna Allah, ku masu laifi ne, me zai hana ku istighfari? La'allakum turhamuna, tabbat idan kun yi haka Allah ta'ala zai muku rahama. Ɗan uwa masu daraja, kalmar laula tastaghfiruna Allah, wallahi ba wata damuwa da mai ɗan adam zai shiga a ciki ya lazimci istighfari face sai Allah ya cire shi daga cikin shi, kowace iri ce. Duk yanda kake ga abun nan a tunaninka baya yiwa, wallahi a wurin Allah yana yiwa. Damuwa ta kai damuwa, babu, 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 duk inda aka kosa, kana da kaza babu, kana da kaza babu, kana da kaza babu, abu kaza fa shi ma babu. Ko ka kai irin wannan matsalar, duk a tambaya 10 in aka ba takwas babu ne a rayuwarka, wallahi ka lazimci istighfari sai Allah ya cire ka daga babu nan ya kawo maka alheri. Allah ne alƙawari haka. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ay sayaghfiru lakum. In dai za ku yi istighfari Allah zai muku gafara. Ku dubi wani abu ya uwa masu daraja. Galibin masu neman istighfari cewa istighfari ana samun arziki, ana samun aihuwa, ana samun damana, ana samun kaza, duk wannan istighfari yana yi, kuma Qur'ani ya tabbatar da haka. Amma Allah ta'ala da ya tashi zano ma mai istighfari bai fara da wa'annan ba, domin wa'annan karewa suke yi, na wurin Allah shine baya karewa. Fa qultu astaghfiru rabbakum, sai ce innahu kana gafara, ku nemi gafara Ubangiji ku, lalle Allah mai yawan gafara ne, bi ma'ana sayaghfiru lakum, Allah zai gafarta muku. In ku Allah ya ma gafara to ka haye. Saboda duk rayuwa ayi abin da za a kare, wata ran za a mutu, haka ne? To idan aka iske Allah tare da gafara, ba magana shiga wuta. Innahu kana gafara yursili samaa alaikum midrar, Allah zai saukar da ruwan sama mai yawa mai amfani a gare ku, shine midrar. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, Allah zai karfafe ku ya kare ku da dukiya. Dukiya bai ci arziki ba, domin arziki daban dukiya daban. Dukiya juz'i ne, wani ɓangare ne na arziki. Arziki kuma ya fi dukiya faɗi, domin lafiya arziki ce, ai lafiya ba kuɗi ba ne. Ina ba za fahimta. Ƴaƴa arziki ne, ai ƴaƴa ba kuɗi ba ne, dan ba a sai da su a kasuwa. Zaman lafiya arziki ne, ai ba sayan shi da kuɗi, haka ne? To amma Allah ta'ala ce wayi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Allah zai ba ku dukiya, Allah zai ba ku ƴaƴa. Malamai suka ce duk mutumin da ya aure ya ɗauki tsawon shekaru bai samu aihuwa ba, abin da za a gaya mai shine lazimci istighfari, ka yawaita yi, musamman ma kuma a ƙarshen dare. Allah ya yi masu istighfari a ƙarshen dare. Allah ta'ala ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. A wata aya sai ce wa bil ashari hum yastaghfirun, sai ce wal mustaghfirina bil ashar, da kuma bayin Allah masu istighfari da lokacin sahur. Wannan lokaci ne mai albarka, sai dai galiban lokacin barci ya fi ɗaukan mutum, barci ya fi daɗi a wurin. Wani ma in ana kwancin waje ne, lokacin da sanyi zai shigo yana koma ɗaki, insha Allah sai dai ji wasu dawo daga masallaci, ya yi barci kenan. To istighfari a kowane lokaci, Ka lazumce shi, za ka yi mamaki kafin ka ba wani labari. Wai ni ne na samu kaza, ni ne Allah ya yi wa kaza, ni aka yi wa kaza, kai ne. Me yasa? Saboda ka riƙi istighfari. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. In dai za ku nemi gafarar Ubangiji, Allah zai muku rahama. Abinda kake so ya baka rahama ne, abin da kake jin tsoro ya kare ka rahama ne. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce law nazalat sa'iqatun minas sama'i ma asabat mustaghfira. Da tsawa, mun san tsawa ko abin da in ana hadari yake fadowa, to da a ce cikin jama'a za ta fado a anguwa ko a gari, ma asabat mustaghfira, mai yawan istighfari ba za ta same shi ba, sai dai samu labari, shi kan ba zai same shi ba. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abinda ma dan adam baya iya yi, istighfari yana sawa Allah yi. Ai aihuwa ba na bayin ka ba ne. Qul afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Allah ya ce abinda yake zama iya a cikin mahaifa, ku ne kuke halitta shi ko mu ne? Aikin Allah ne. To istighfari shi ma yana jawo shi. Shine annabi Salih yake ga musu cewa laula tastaghfiruna Allah, me zai hana ku nemi gafarar Allah? La'allakum turhamuna. Tabbat idan ku nemi gafarar Allah, Allah zai muku rahama. Allah ka mana rahama gabaki ɗaya. Bismillah.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Qalu tayyarna bika, suka ce ya kai Annabi Salihu, ittayyarna bika bi ma'ana muna canfi gami da kai, wa biman ma'aka, sannan muna canfi gami da mutanen da suka yi imani tare da kai. Menene canfi? Mace-macen nan da ake yi a gari, da a wannan taku ce Annabi Salihu, kuma da kai da mutanen nan naka, shine at-tiyara, canfi, daga kalmar at-tayr ne. A da mutane suna yin wani abu wanda har yanzu suna yi, kuma ya shaɓa wa aqidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Neman sa'a a inda Allah bai ce a nemi sa'ar ba. Akwai inda Allah ya ce a nemi sa'a, amma wanda mafi yawanci mutane suke yi shine at-tatayyur ko at-tiyara, haramun ne. Tun a da ana yi, kuma har zamanin ma'aiki ana yi, kai har yanzu suna yi. Shine in mutum zai huta daga gida, a ce mai in ka huto ka gamu da dabba iri kaza akwai sa'a, ko ka gamu da dabba iri kaza babu sa'a, ko ka gamu da mutum mai nakasa iri kaza akwai sa'a, ko in ka gamu da mutum mara mai siffa kaza babu sa'a. Wannan duka canfi ne, yi wa Allah shirka ne. Akwai masu cewa daga ka huta daga gidanka, in za ka bulaguro ne saro kaya, kuna fara haɗuwa, in ka gamu da makahu to ba sa'a, ka dawo. In ka gamu da kuturu akwai sa'a, ka je. Da sa'a da rishin sa'a ba sa hannun kuturu ko makahu, abu ne a wurin Allah. Su ma bayi ne da Allah ya jarabe su da wannan jinyar, in ya ga dama kuma yana iya ɗauke musu. Sannan akwai waɗanda su kuma abin da suke shi ne, sai mutum ya je inda ke da kwai tsuntsaye da yawa a ƙarƙashin wani icce, sai ya shiga ƙasansu a hankali, sai ya yi ihu. Idan sun yi kudu to akwai sa'a, idan sun yi arewa ba sa'a, ko idan sun yi gabas akwai sa'a, ko idan sun yi yamma ba sa'a. Tsuntsu baya da sa'a ko ya bayar ko ya hana, wannan duka aikin Allah ne. Ina ba zan fahimta. To sai da mutane suna canfi. Yanzu mutane Annabi Salihu sai Allah ya jarrabe su, aka samu fari a garin. Su yi shuka sai ta girma sai ta tsumbure da abubuwa makamantan haka. Shi ne suka ce kai tsaya, wannan fada'a wadda Annabi Salihu ya zo da ita, da samuwar shi da samuwar mutanen masu imanin nan a gari, su suka haifar mana da wannan. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Suka ce muna canfi, muna ganin abin da yake samu a sanadiyar kai ne da waɗanda suka yi imani da kai. Qala, sai ce ta'irukum inda Allah, ai ma yusibukum min indillah, abin da yake samu ku na musibu daga wurin Allah ne, Allah ne ya kaddare ya same ku, ba da'awa ta bace. Sannan bal antum qaumun tuftanun, ku sani ku mutane ne da ake jarraba ku da abubuwa daban-daban dan ku dawo ku bi Allah, amma ba ku bi ba. Allah ya ce wa balawnakum bil hasanati was sayyi'at. Allah wani lokaci sai ya jarrabe mutane da kyawawan abubuwa, ya ga sa yi godiya ko ba za su yi ba.
Wani lokaci kuma ya jarrabe su da musibu dan su dawo su bi Allah, amma ba kowa yake yi ba. To shi Annabi Salihu ya ce musu duk abin da ya same ku daga wurin Allah ne, in alheri daga wurin Allah ne, ba da'awa ta bace, in sharri ne daga wurin Allah ne. Amma ta'irukum annan ana nufin masaibukum, musibun da suke samun ku daga wurin Allah ne. Kuma ku nan bal antum qaumun tuftanuna, wasu mutane ne da Allah yake jarrabawa, ana muku jarrabawa ne domin ku gane ku dawo ku bi Allah, amma ba ku ba. Bismillah.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce a cikin Samudawa, a cikin garin da suke zaune, wa kana fil Madinati tis'atu rahtin, a cikin garin akwai wasu gungu na mutane guda tara, yufsiduna fil ardi, waɗanda suke banna a bisan doron ƙasa, wala yuslihuna, Allah ya ce ba sa yin gyara. Qalu, suka ce wa junansu, taqasamu billah, kowa ya zo bi rantsuwa da Allah cewa lanubayyitannahu, za mu yi ƙulla makirci cikin dare mu je mu kashe Annabi Salihu wa ahlahu da iyalansa, summa lanaqulanna liwali, sannan mu gaya wa dangin shi na jini, ma shahidna mahlika ahlihi, mu ba mu halarci ba ma inda ya mutu barantana a ce mu muka kashe shi, wa inna lasadiquna, kuma mu masu gaskiya ne da muka ce ba mu san abin da ya faru ba. Allah ya ce wa makaru makar, sun kulla makirci makura, iya makirci sun yi, wa makarna makarar, Allah ya ce mu kuma mun warware makircin da suka yi gabaki ɗaya, wa hum la yashkuruna, Allah ya ce ba tare da sun gano komai ba. Fanzur, duba ka gani, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Allah ya ce anna dammarnahu, Allah ya ce mun rusar da su, mun halakar da su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'ina, gabaki ɗayan su. Wa tilka buyutuhum khawiyatan, gatan gidajen su sun zama babu kowa a ciki, khawiya mudammara, an rusar da su, ba kowa, kuma ginin ya rushe. Me yasa? Bima zalamu, saboda zalunci da suka yi. Inna fi zalika, lalle cikin abin da ya same su, la ayatan, akwai wa'azi, akwai aya, da qaumin ya'lamu, daga mutanen da suka san Allah. Fadin Allah ta'ala cewa wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, a cikin gari akwai gungun wasu mutane guda tara, wasu shahararru ne, tintirai ne, wanda kowa ya san su a gari. Duk wata banna da aka yi, in aka ce akwai hannuwa ne a ciki, yan gari sa ce ya aika. Bi ma'ana sun shahara da banna. Ai ko a anguwa akwai banna da in aka yi, in aka ce wane ne, sai a ce a'a, ko dai ƙara bincike. Amma daga an ce wane ne, za a ce zai aika, aikin shi ne. Haka ne? To su sun shahara yufsiduna fil ardi, banna suke a bisa doron ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara, inji Allah. Daga cikin bannar da suke yi, ƙulla makircin kashe annabin Allah da Allah ya yi. Yaushe suka ce za su kashe shi? Lokacin da su suka yi mishi ƙalubale, suka ƙalubalanci cewa inda gaske ne annabin Allah ne, wannan dutsen ya tsage, taguwa ta fito. Ya daga hannu ya roki Allah, dutsen nan ya tsage, taguwa ta fito, suka gani. Yanzu abin da suke nema, inda gaske ne, me ya kamata su yi imani ko? Sai suke ganin cewa kamar ya gure su. Ya za a yi? Sai suka ce mu zo tsakaninmu mu yi rantsuwa da Allah cewa za mu je mu kashe shi, kuma ba wanda zai tona asirin wani, kuma idan aka zo dare kaza za mu je mu kashe shi, kowa ya rantsuwa, kar mu kuskura a ce wani bai zo ba. Shi yasa suka yi wannan rantsuwa Tsakaninsu. Qalu taqasamu, ku zo mu yi rantsuwa, taqasamu billah lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu je mu kashe shi cikin dare da shi da matan shi. Summa lanaqulanna liwalihi, sai mu ga wa dangin shi na jini, ma shahidna mahlika ahli, mu ba ma nan, ba mu ba je wurin ba, gidan ko anguwan ma mu ba mu je ba, wa inna lasadiquna, kuma mu da gaske muke. Lokacin da suka kulla wannan, kafin ranar ta zo, malamai suka ce sai Allah ta'ala ya sauka musu da bala'i, ya zo gama da su. Bala'in nan ko ba wani abu ne, mala'ika ne aka sa ya musu tsawa ga baki ɗayansu suka mutu. Tsawon nan ya sa zuciyar kowa daga cikinsu ta fashi, kowa kafa shi ta kasa ɗaukar shi. Sai ga su sun waye gari jafimi na kowa ya gurfana a ƙasa. Idan ka zo ga suna, amma alamar kamar sun gurfana ne, kowa ka taɓa sai ka ji ashe matacce ne. Ba bugu aka yi ba, wannan tsawa ce ta mala'ika. Mala'ika ɗaya shine mala'ika Jibril. Dan Allah idan zai iya tsawa mutanen gari su mutu, in aka ce musu azaba da makami ne zai biyo baya? Ba lalle ba ne gawon ma a samu. To shine Allah ta'ala ya ce wa makaru makar, sun kulla makirci fa iyaka, wa makarna makarar. Allah ta'ala ya ce mu kuma mun warware makirci matuƙar warwarewa. Sigar da aka kawo wa makaru makaran, sai Allah ya ce wa makarna makaran, sun kulla makirci makura, Allah ya ce mun warware shi gabaki ɗaya. Wa hum la yash'uruna, kuma su ba su gane komai ba, suna tsammani abin da suka kulla yana nan. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makri, duba ka ga yaya ƙarshen makirci sai kasance. Anna da marnahu, mun halakar da su, wa qaumuhum, da mutanen su, ajma'ina gabaki ɗaya. Irin wannan abin da kullawa Annabi Salihu an kullawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qurayshawa sun gama kulla makircin su. Daga cikin makirci, wani lokaci su kulla makirci da baki, ƴan uwan shi, dangin shi na jini, ya zo ya da'awa, mutane suna ta tunani tsakankanin su, ana tattaunawa, wannan abun alamun da gaske ne ba, saman nan akwai wanda yi ta, kuma shi ya kamata a bautawa, gumakan nan ai ba su da amfani. Ana cikin irin wannan tattaunawar, sai ɗaya daga cikin ƴan uwan shi na jini na kabilar shi sai ya zo ya ce ɗazuwa ne ya fitar daga nan, eh to ɗan uwanmu ne dama mu zo ba ku haƙuri, yana ɗan fama da taɓin hankali ne, yana cewa ka bauta gumaka. Sai waɗanda suke kawo shakku sai ce dama mun gaya wannan usulubin bai yi ba. Sai zamanto manyan sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. In dare yayi, Annabi yana karatu cikin dare a gidan shi a Makka, wani lokaci kiyamun lailin shi, sai su zo kusa da katangar gidan suna sauraron karatun shi. Wannan ya laɓe daga wancan gefen, wannan ya laɓe daga wannan gefen, har sai Annabi ya ƙare karatu, sai kowa ya koma gidan shi. A lokacin da suke zuwa suna sauraron Qur'ani fa, sun hana mabiyansu saurari Alƙur'ani. Ran nan sai Allah ta'ala ya sa suka haɗe. Annabi ya ƙare karatu, wannan ya tashi za shi gida, shi ma wancan ya tashi, sai suka haɗe. Abu Jahal ya ce ma Abu Lahab, daga ina? Ya ce na je gaida wani marar lahiya ne. Ya ce kai ma? In ce ni ma marar lahiya ne gaida. Suna yi wa gaba kaɗan suka gamu da Abu Sufyan, daga ina? Ya ce kawai na ɗan zagayo ne. Kusan su biyar manyan mutane a gari. Sai gudan ya ce wani mu gaya wa junanmu gaskiya, ni dai daga sauraron karatun Muhammadu, kuma kai ma haka. Ya ce ai kai ma ka ji asiri ya toru, ya toru ko bai toru ba? Ya toru. Yanzu yadda za mu yi wannan abu, in mabiya suka ji, girman mu zai faɗi, za a muna kallon mun yi magana banza, mu daina zuwa. Ni dai na alƙawari ba zan ƙara zuwa. Shi ma wancan ya yi alƙawari. Shi Abu Jahal yana tsammanin Abu Lahab da gaske zai cika alƙawari, shi ma wancan haka. Shi ba zai zo ba kenan, in shi ya zo ba zai gan shi ba ko? Shi ma wancan yana tsammanin wani da ya yi rantsuwa ɗin nan ba zai zo ba, zai zo ba. Shi ma wancan yana tsammanin haka. Wallahi rana ta biyu sai da suka sake haɗewa. Wane ce, wane ya aka yi haka hada rantsuwa? Ya ce kai baka rantse ba? Ai kai ma ka rantse. To a lokacin ne aka yi rantsuwa da alkuma alƙawari na ƙarshe cewa ba za a saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam. To matsalar shine da'awar ta ci gaba da kawa. Sai suka tanadi matasa. Malamai suka ce matasa 25 aka ba wa makami, takobi.
Aka tsara lokaci kaza barci ya fi nauyi, ku zo ku same shi, ku sare shi ga baki ɗayan ku lokaci ɗaya, sai ku kashe shi, sai zamanto dangin shi ba su isa su yi fito na fito da sauran ƙabilu ba. Haka suka tsara, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun. Sun kulla wa annabi irin wannan makirci, su da suke jiran yayi barci, sai Allah ta'ala ya sanya barci a idanunsu. Allah ya ce wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne, da wannan suka fara su zo su zira mai ido, sannan kuma su kulla makirci. Ba irin makircin ba su kulla ba, amma da ƙarshe Allah ta'ala ya warware. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai adalci ne, domin ya faɗa wani hadisi ya ce addi amanata mani tamanaka wala takun man khanaka. Wanda ya baka amana ka cika, wanda ya yaudare ka ka yaudare shi. Ina ba zan fahimta. Duk da suna adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yarda da annabi, suna kai mishi ajiya. Ranar da annabi zai bar gari, bai ce dama ta samu ba ya tattare kayan sai tafi da shi, annabi bai yi wannan ba. Sai bar Aliyu da Abi Talib, ya ce mai wannan kuɗin wane, wannan zinariyar wane, wannan azurfar wane, wannan ajiyar wane ce, duka ya gwada mishi, sai bar gari ya tafi shi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin su sun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi bai sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gari ba, ya san cewa annabi dai ya huta. Yana zuwa isko su sun kewaye gidan annabi suna barci. Ya ce jama'a lahiya? Suka ce wani aiki ne muka zo yi. Wani irin aiki? Ka ce turo mu aka in yayi barci lokaci kaza mu shiga mai wannan aiki, kuma Allah ne sanya musu barci. Wa kuke jira wai? Muhammadu yana ciki? Ku ce tabbata yana ciki, mun ga shiga shi. Yace to ni na ga fitar shi. Suka ce ba dai daga nan, muna kewaye da gidan nan ba inda ya fita. Yace tabbata na gan shi. Wannan gardamar ba a samu ɗaya daga cikin su ba da ya gaskanta shi ba da su tashi su bi manzon Allah. Suka ci gaba da zama har lokacin da suka tsara za su kashe manzon Allah, lokacin yayi suka shigo gidan. Suna shigowa kuma suka isko Ali bin Abi Talib. Dan wani da ya zo sai duba ya ce kai wannan ba tsawon su ɗaya ba, ba shi ba ne. Aka ce shi ne, aka ce ba shi ba ne. Suna gardama na Ali bin Abi Talib ya farka, suka ga ba shi ba ne. Suka ce ina yake? Ya ce ya fita ba ku gan shi ba? Suka ce a. Suka gama bincike gidan nan ba su same shi ba. Allah ta'ala ya kare shi. Karkashin wannan malamai suka ce duk mutumin da ya riƙe gaskiya, ko da za a kulla mai makirci, Allah ne zai tsare tsere da shi. Kai dai ka riƙe gaskiya, kuma in ka riƙe ta, ka riƙe ta dan Allah. Kada ka yi wani abu na addini dan ka bakanta ma wani rai ko ka faranta ma wani rai, ka yi dan Allah. In ka yi dan Allah, wasu za su yi adawa da kai, su kuma Allah ya fi ƙarfin su. Ko a rayuwa ake mu'amala ta yau da kullum, in ka zama to mai gaskiya, za ka samu adawa daga waɗanda ba su da gaskiya, kuma za su fi ka yawa, kuma za su fi ka ƙarfi, amma yawan su da ƙarfin su ba komai ba ne idan aka haɗa ƙarfin Allah. Shine Allah ta'ala ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna damarnahum wa qawmahum ajma'in. Allah ya ce muka halakar da su da mutanen garin gabaki ɗayan su, ba wai su tis'atu rahdin ba, wa qaumahum, da mutanen gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ce fatilka buyutuhum khawiya, ga can gidajensu a rushe, kango ba kowa. Allah ta'ala ya ce bima zalamu, saboda zalunci da suka yi, bi ma'ana sun zalunci kansu saboda sun kafircewa Allah. Inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Lalle cikin haka akwai aya, akwai abun wa'azi ga mutanen da suka san girman Allah. Wa anjayna alladhina amanu.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ta'ala ya ce wa anjayna alladhina amanu, muka tsiratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance masu tsoron Allah ne. Duk wanda ya imani ya tsoraci Allah, to Allah ta'ala zai sama mishi mafita. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda zai tsoraci Allah, Allah ya kaurin sai ya sama mai mafita kuma ya arzuta shi daga inda baya tsammani. In kuma matsala ce ta kai matsala, ko da ta addini ce, in dai da gaske kake mu'amalantar Allah, duk inda aka yi saɓani kai sai Allah ya dora ka akan abin da yake shine daidai. Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai za ku tsoraci Allah, Allah sai ya sa muku al-furqan, shine abin da za ku gane gaskiya da kuma ƙarya, ku gane gaskiya ku bi ta, ku gane ƙarya domin ku kauce mata. Isa a nan Allah ta'ala ya takaita ta. Idan kuka duba irin kissa bayanin da aka yi a suratul shu'ara, Allah ta'ala ya yi dogon bayani, har bayani akan ita naqatu salih.
Wannan taguwa, amma a nan sai aka takaita domin a can an yi bayani wanda yake mai faɗi. Bismillah.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Allah ta'ala ya bayani akan Annabi Lut alayhi salam da kuma bannar da mutane suke yi. Wa Lutan, ay uzkur Lutan, ka ambata musu labarin Annabi Lut alayhi salam. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanen shi, atatuna alfahishata wa antum tubsirun, yanzu kun rinka aikata mummunan laifi wa antum tubsiruna, kuna ji kuna gani. Fasara ta farko ke. Atatuna alfahishata, kwa aikata mummunan laifi, namiji ya nemi namiji, wa antum tubsiruna, alhali kuna kallon junan. Zuwa suke yi a cikin yanda za a zauna ana hira, haka za su iya zuwa su biya buƙatar su a gaban junansu saboda tsabar lalacewa. Shi yasa wata aya ya ce atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kun zo da bannar da a tarihin duniya Allah bai taba halittar wanda yake wannan bannar, ku ka fara. Mutanen Annabi Lut su ne suka fara wannan bannar. Namiji ya nemi namiji ba taɓa yi ba, su suka fara. Haka aka samu su lalatattu har a zamanin wannan al'umma akwai masu yi. Laifi ne mai girma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kama mai yi da wanda yake yi, muddin ba tilasta shi ba, ya taɓa yin aure bai taɓa yin aure ba, idan ana shari'ar musulunci hukunci shine kisa kai tsaye. Sabanin alfasha ta zina, namiji ya je biya buƙatar shi a matar da ba matar shi ba, idan bai taɓa yin aure ba bulala 100, idan ya taɓa yin aure jefe shi za a yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma shi wannan kai tsaye ya taɓa yin aure bai taɓa yin aure ba, hukunci shine hukuncin kisa idan ana shari'ar musulunci. Ina ba zan fahimta. Wannan shine hukuncin shi a wurin Allah. To shine a nan Allah ta'ala ce Annabi Lut ya ga mutane shi ya ce atatuna alfahishata, kun rinka zuwa kuna aikata mummuna aiki, wa antum tusiruna, kuna ji kuna gani, kun san ba daidai ba ne. A innakum latatuna rijala shahawatan min duni nisa, yanzu kun rinka zuwa wa mazaje ƴan uwanku domin wai biyan buƙata na sha'awa taku, min duni nisa, ku ƙyale mata. Mata aka ce ku aura idan kuna son ku biya buƙatar ku. Bal antum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne waɗanda kun jahilci me ya kamata, ba ku san ya kamata ba. Inda kun san ya kamata, ba yanda za a ce namiji ya kusanci namiji, mace ta kusanci mace. Amma da yake aiki ne na shedan, ko da lokaci ƙoƙari yake ƙawata mutane sabon Allah da sunan wayewa ko burgewa ko zama dan birni. Ka lura duk abin da zaka ga an yi da sunan banna galiban ana nuna cewa wayewa ne. Yanzu akwai mutane da suke sayan kare gidansu aje ba. Akwai masu saya maka wannan karen Faransai ne. Yau mutum ma Faransai me in bai bi Allah ba? Shi ne gaskiyar magana. Mutum ma Faransai in ba ya bi Allah me shi? Inna akramakum inda Allah atqakum. Ba fari Allah yake duba ko baki ba. Dan wani gari ne kai, dan wani kabila ne kai, a ina ka zauna, a ina ka girma, a ina ka rayu, duk ba shi ba ne a wurin Allah. Waye kai a wurin Allah? Shi ne magana kawai. Da sunan wayewa mutum zai sayo kare ya aje gidan shi. Kuma Allah dai kyauta. Akwai wanda yake sayen kowane yini zai sayi cinya ta rago ya ba wannan karen. Wallahi a dangin mahaifiyar shi da dangin mahaifin shi a wani rabon shi da ya ga cinya tun layya. Cinya dai ta rago rabon shi da ya ganta, in dai ba mahauta ba, a gidan shi dai ga ta nan za a daddatsa ta a yi miya tun layya, shi kuma wannan karen sai ya gani kullum. Dan Allah, ka yi wa kanka adalci. Kun san matsalar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aje kare a gidan shi, shi ba makiyayin da yake zuwa kiwo ba ne da wannan karen. Shi ba manomi ba ne da ya aje kare a gonar shi. Shi ba mafaraucin ba da yake sana'ar shi farauta ce. Banda wannan, duk wanda ya je aje kare a gidan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum Idan ya haushi yana cinye mishi ƙiraɗi ɗaya na lada. Kun san me ƙiraɗi? Ku tambayi waɗanda suka je haji ko umara, tambayi su yaya girman dutsen Uhud yake. Girman dutsen Uhud nan da faɗin shi da tsawon shi shine matsayin ƙiraɗi ɗaya, shine kullum a ladan ka kare yake cinyewa. Kun san akwai wanda za a tashi a kiyama an biyo shi bashi, kuma karen ne ya cinye ladan. Duk haushin da yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda zai ce a irin wannan na zamani ne ba su haushi, ba dai kare ba ne. Ai ɗabi'ar cewa haushi ba wai adadin haushin dai ba ne, adadin in dai gari zai waye ka aje shi a gidanka, wannan ita ce musibar. Akwai waɗanda suna yi wallahi ba san hukuncin ba, ba wai huto na huto suke da Allah ba, ba suna so su nuna wa Allah mun yi abin da baka so ba ne. A wane yana da irin shi, ni ma na kawo iri a gidana na aje, bai san laifin shi ba. Wanda bai san wannan ba, kafin ya san hukuncin, afallahu amma salam, amma wa man ada fa yantaqimu Allahu minhu. Allah ya yafe a wanda ya wuce baya wanda baka san hukuncin shi ba, amma wanda ya ci gaba da yi, to Allah ta'ala ce yayi zai mishi kamuwa, zai mishi azaba irin ta ramuwa, shine al-intiqam, dokan fansa. To kaga wannan da sunan wayewa ne mutum ya kawo shi a gidan shi zo aji. Wanda zai ce a na ba mu makwabta na haƙƙin su, ai a ƙofar na rubuta attention shiyan mai sha, wa ya kawo shi barantana ya zama mai sha ko mai sha ba me na ka aje shi. Ku lura da wani abu ɗaya, duk abin da shari'a ta ce kar a yi, ka san dalili ko baka sani ba, a matsayinka bi kawai. Amma misali kawai guda uku zan iya buga ma yake nuna ma ka aje mai gadi a gidanka ya fi ka aje kare a gidanka. Wannan ba wai ko da a ce shari'a ba ta na, ka san mai gadi yana ganin sirikinka zai gane sirikinka ne, yana ganin dattijon anguwa yana gane dattijon. Daga ka zo kai sallama wane ne, in ma bai buɗe bai ce ni ne wane, daga ina? Ya ce baban wance ne, sai ka ce a babai ku ne, sai ya buɗe, ya san sirikin mai gida ne. Amma kare, kai a matsayinka na sirikin in ka zo ba ruwan shi, haushi zai ma, da kai da ɓarawo duk ɗaya kuke. Dan Allah me ya amfanin sarakuwarka ta zo za ta kawo ziyara ta ga jikokinta, kare ya mata haushi ba ta sani ba, ta huta da gudu ta shiga ɗaki? Yana faruwa ko bai faruwa? Dan Allah wannan mutunci ne? A wai ya ce in ya bi ta a tsaya ma a haushi. Ai akwai mai cewa na daure shi. In ka daure shi dai ba bakin ka daure, yana ganin ta zai haushi. Wai wannan a ce ma shari'a ba ta hana ba. Sannan idan ka nemo mutum ka zo ka aje shi, in ka zo shiga gida zai iya budewa ka shigo. In wani ya zo a ce iske ni kaza, in wani ya zo na huta. Haka ne duk wannan mai gadi yana iya ko bai kare yana yi. Sannan in ka je mai gadi kake biyan shi, ya samu abin da zai ci, da shi da iyalin shi za su ci, su yi sallah, su yi azumi, su yi wa Annabi salati, lada za su samu, kai ma lada za ka samu. Ba abin da Allah ya ce a yi face yana da amfani duniya da kiyamar mutum. Duk abin da kuma Allah ya ce a bari, duniya ka da kiyama kai sai ka ga yana cutarwa. Kuma kai abin da ka manta shi ne, su turawan da suka waye suke kawowa, in suka tashi rasuwa fa takarda suke su ce a kai dukiyarsu gabaki ɗaya ta wannan karanci. Akwai wanda ya rasu, dangi suna fama da wannan, suka ce ya yi wasiya na Musa shi ce. Ai kafin a tantance da suka tabbatar da wasiyar da yi, an je wurin aboka an yi takarda an yi komi, sai aka samu wani bawan Allah da sunan ziyara ya biyo dare ya shaƙe. Ya za a yi mutane suna neman abinci ka ba musu? Amma a tsari na musulunci ko wasiya za ka yi ba a wuce 'yan kaf. In ma kana ganin mutumin nan kudda kuke da shi, ko kuma dangin ka ne suna da buƙata, amma kuma kana ganin 'ya'yanka ba za su iya wannan ba, to ya halatta ka ɗauki ɗaya cikin kashi uku ka ba su. A thulusu, Annabi ce a thulusu kathir, ɗaya daga cikin kashi uku, ɗaya daga cikin kashi uku yana da yawa. Amma da bai halatta ba da Annabi zai ce kar a yi. In mutum ya zo rasuwa ya bar kuɗin shi miliyan 3, ya yi shi da ƙannun shi saboda yana da ɗiya, ya ce a ba su 'yan miliyan su raba tsakanin su can, saboda akwai ne akwai 'ya'ya, ya halatta ɗauka ba su.
Amma kai ga yayunka, ga kannunka, ga ɗiya, ga waye, wai tunda kai ka nemo ka yi wasiya a ba dabba. Kaga in ba dabba ba, wa zai ba dabba wasiya? Wannan shine gaskiyar magana. To shine a nan Allah ta'ala yake bayani akan cewa mutanen nan, bal antum qaumun tajhalun, ku mutane ne wanda ba ku san ya kamata ba. Inda sani ya kamata, yushi za a ce namiji ya kusanci namiji? Amma har yanzu a ƙasashen akwai ƙungiyoyin da suke kulawa da wa'annan, suke ba su goyon baya, saboda mi? Su lalace kamar yadda su ma wa'annan suka lalace. Sai dai ka san wani in ma bai bi Allah ba, ya bi Trump. Haka ne? Akwai ƙungiyoyin da suke samun irin wannan tallafin daga can, yanzu tallafin ya tsaya. Akwai 'yan daudun da sun fara zama ƙato saboda mai tallafa musu babu. Ai dama da gangani duk ɗan daudu ba wani abu, in ka duba ka je gidansu zaka ya yi kama da baban ba uwa, bar ta ce ya yi kama da mace. Kawai da gangan, wallahi da gangan. Duk ɗan adam da ya kama sana'ar mata ya koma, ba ana ka buɗe restaurant a matsayin kan namiji ba, amma a isko kana jefa ɗan wake. In ma ku saurara jama'a, ba haramun ba ne jefa ɗan wake in Allah ya jarbe ka ka zama gauro. Saboda a yanzu na a masallaci na ko wanda in aka tashi sai ya ji ya jefa ɗan wake. Irin jefa ɗan wake masu yin shi wanda mata suke so ake magana akai. Amma wanda zaka jefa kai ka ce saboda Allah bai baka matar da za ta bi, wannan ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta. Haka maka Allah, bismillah.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Na'am.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Yan uwa masu daraja, shari'a a hannun Allah take. Duk wannan bayani na sanin ya kamata da kuma jan hankali da Annabi Lut ya mutanen shi ba su shiru ba. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumi, babu wata amsa da ta fito daga wurin mutanen shi zuwa gare shi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum. Abinda suka ce shine ku fitar da Annabi Lut da kuma mutanen da suka yi imani da shi da iyalin shi min qaryatikum, daga garin ku. Innahum unasun, su wasu mutane ne yatatahharuna, da suke da'awar tsarki, suna ganin abin da muke kazanta ne. Fa anjaynahu, sun so su wulaƙanta shi, Allah ce sai muka tseratar da shi wa ahlahu, da iyalin shi, illa imra'atahu, sai dai matar shi, qaddarnaha min al-ghabirin. Allah ce mun kaddari tana daga cikin halakakku waɗanda azaba za ta riske su, su kam ita kan bata tsira ba. Wa amtarna alaihim matara, Allah ya ce muka sauka musu da azaba daga sama, shine ruwan duwatsu na wuta. Fasa'a matarul munzarina, Allah ya ce ruwa na azaba da aka yi wa waɗanda aka ma gargaɗi ba su ji ba, sa'a Allah ta'ala ya ce yayi muni. Domin me ya faru da su? Sawa mala'ika aka ya shiga ƙasan garin da fifiken shi. Mala'ika ɗaya fa, ba wai talla ba ko kama in kama ba, wallahi mala'ika ɗaya ne. Mala'ika Jibril ne ya sa fifiken shi guda ɗaya ya tallafo garin gabaki ɗaya. Malamai suka ce sai da ya zamanto mala'ikun da suke sama ta ɗaya suna jin ƙara da kuma kukan wasu ƙananan dabbobi da suke cikin gari. Saboda galiban dabba Allah yana yi mata wani abu wanda ɗan adam lokaci bai cika gani ba, daga cikinsu hatta da tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata dabba, ba wata halitta da Allah yi banda halitta biyu, mutum da aljani, face ranar Alhamis da daddare suna jin tsoro, anya ba gobe ba ne kiyama. Banda mutum da aljani, shi wani ma wata bannar juma'a ya tsara zai kuma yi zai. To wannan mala'ikan ya ɗaga garin sama, sannan sai aka zubo musu da mi da ruwan azaba, aka halakar da su, sannan aka kifar. Wannan ita ce fassara ta farko. Waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bibayid. Fassara ta bi, malamai suka ce da garin aka kifar da su ne tukun aka zubo musu da wannan ruwan duwatsun kuma suka kutsa cikin wannan ƙasar, suka je suka same su ta inda suke, suka rusar da su. Kifa su kadai ya ishe su halaka, sannan kuma ga wannan azaba.
Shine Allah ta'ala ya ce fasa'a matarul munzari, wannan ruwa na azaba, duwatsu daga wutar jahannama da aka zubo musu, Allah ya ce wannan ruwa yayi muni. Ana ya kamata mu tsaya, mun kare wannan kissa, za mu tashi qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Abinda mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu da abinda mu kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Allah sauran biyar. Na'am. Takwas. Na'am. Menene hukuncin mai shagon da baya zuwa juma'a sai liman ya fara kuɗu ba? Wannan yayi asarar lada mai yawa. Lada mai yawa. Ba a cewa dukkanin abin da yayi ba za a ce mai haramun ba. Amma daga an kira sallah liman ya hau, to haramun ne ya sayar. Kuma wani zai ce to tunda haka ne mu bari mu je mu bar yara ƙanana wanda juma'a ba wajibi ne a kansu. Wannan shine ake kira da suna at-tahayul, wanda shi ma haramun ne. Haramcin shi yayi muni saboda mutum ya saba wa Allah kai tsaye, domin kana so ka yi wa Allah wayo. Wannan ya fi muni. Kamar mutum ne baya shan giya ya ce giya halal ne. Wannan magana ta fi muni a wurin Allah sama da mai shan giya, domin magana ce tana nuna kana fito na fito da Allah. Mutum bai yi sabo ba amma ya halatta sabo. Yana daga cikin abin da suke cikin nawaqidul Islam, abin da yake huda mutum daga cikin musulunci. To yanzu wannan mutum ya ki zuwa sai ya je wurin, amma lokacin da aka hana cinikin sai ya bar yaro, shagon shi dai a buɗe ne. A samu wasu ire-iren shi waɗanda ba sa zuwa sallah, shi ya je yana da dama dama, amma ya bar wanda zai bai ciniki. Iya abin da kake so da shi ne ka tara arziki, ba zai taru sai in Allah ya ga dama. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am. Masha Allah. Bismillah. Na'am, ina zuwa. Ya ake hudda zakafin da kai? Shine zakatul fitr. Ana hudda mudu huɗu ne a madadin mutum ɗaya. Sallah sura kwana biyu, 28 kenan, ko 29, ko ranar sallah kafin a je idi. Annabi ya ce duk wanda ya ba da zakar da kai kafin a je idi, zakka ya bayar. Wanda ya bayar bayan an dawo daga idi, sadaka ce. Ita kuma mai bambanci da zai ce to tunda sadaka ne ita ma akwai lada. A'a, annabi ya ce fa'ida ta shine duk kuskuren da aka samu a cikin azuminka da kai, Allah zai kankare ma shi a sanadiyar zakar da kai. Sannan kuma ka ce da ƴan uwanka musulmi. Ina ba zan fahimta. To wancan ita kuma sadakar ladanta daban, amma ba ta kankarar zunubi. Ina ba zan fahimta. Sannan yaro mai shekara nawa ake ba ma? Daga ya zo duniya ana hudda mishi. Zaka hudda ma dattijo, zaka hudda ma iyalinka, zaka hudda ma kanka, yara da suke karatu a gidanka suna zaune, in dai kai kake ciyar da su, kai yaran shago, in dai kai kake ciyar da su, ya kai zaka hudda musu zakafin da kai in kana da. In baka da kuma naka zaka hudda da na madam, in ma babu na madam in naka kaɗai zaka fitar. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mudu huɗu huɗu ne a madadin kowane mutum ɗaya. Ina ba za mu fahimta. Tambayar ta biya, halatta mutum ya zagi shedan? Bai halatta. Neman tsari ake da shi. Annabi ce kada ku da zagi shedan, idan ku zage shi yana sa shi girman kai, yana ga ai ya isa ne, domin yayi wanda isa ke zagi. Annabi ce ku nemi tsarin Allah daga shedan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim shine kawai zaka faɗa. Amma mutum ya zage shi, in ya rama ba za ka ji daɗi. Bismillah. Menene hukuncin mata da ba ta sa hijabi sai dai ta dora a baya, ta dan dora dan gyale a sama, kuma haka take sallah? Eh, hukuncin sallah daban. In ta sanya a baya ta yi tsawo da za ta iya kaiwa ƙasa, ina ba za mu fahimta, ta sa wannan kin ba zai hana ta yi sallah ba. Amma huta wace galibin abin da ake fama da shi a yanzu shine 'yan kasuwa, musamman masu ɗorawa akan staci nasu, za ka ga za su ɗauko wani abu da ake a ƙasashen Laraba sai su ɗora, sai mutane sai su ɗauka sai su rinka koyi da shi da sunan cewa Laraba haka suke. Ai ba duk abin da Balarabe ya zo ba ne ake amsa, abin da ya daidai da shari'a ne. Ai asali da a ce duk abin da Balarabe ya zo da shi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya isko su shirka suke, gumaka suke bauta mu. Da haka akwai masu sanya hijabi amma ba su da lada a wurin Allah, sai dai zunubi. Saboda akwai wanda za su sanya yanayin kayan kawai yana nuna komai a jikinsu. TC ne tremblant wanda yana motsawa, duk abin da za ta motsa jikinta zai bayyana, haramun ne. Sharaɗin kayan shine ya zama mai kauri, ya zama ko baya da ado. Ai ado aka ce a ɓoye. Ina ba za mu fahimta. To ka kawo kaya mai ado, Ka dora, sai zamanto shi zai jawo hankalin maza, wanda kuma wannan ba shine shari'a ta manufar sa hijabi ba. Ina ba za mu fahimta. Allah sa mu gyara. Na'am. Mutumin da Allah ya jarabe shi da jinya ta yawan fitar iska daga jikin shi, idan ya arwalla kafin a yi sallah, arwalla za ta iya warwarewa. Menene hukunci? Hukunci shine cewa daga ya arwalla ya ƙare, arwalla shi ta tafi. Ko da wannan iska ta fita daga jikin shi, ba ta warware mai. Daidai yake da hukuncin mai salsal baul. Mutum ne wanda fitsari yake diga a jikin shi. To wannan zai iya sanya wani abu da zai iya hana fitsarin ya diga ya taɓa tufafin shi ko ya zuba. Ina ba zan fahimta. Amma bai lalata mai wannan, ina bai lalata mai sallah. Kuma wannan hukunci shine hukuncin matar da take fama da rashin lafiya, jini yana tare da ita, misali kwana 5 take ko kwana 6 ko sati 1, sai jini ya zo mata ya wuce wa'annan kwanakin. Da ta duba sai ta ga siffar shi ko launin shi ko kaurin shi ko shaƙin shi ya sha bamban da na jinin al'ada, to wannan jini ne na rashin lafiya, ba zai hana ta yin sallah ba ko da akwai ta da shi. Abin da ake buƙata shine idan aka yi kiran sallah azhar, za ta yi wanka irin wankan biki, wankan janaba, wankan al'ada. Ina ba zan fahimta. Sai ta yi sallanta, ko da tana cikin sallah ta ji jini yana zuba a jikinta, muddin dai ba zuba ya kasa ba, sallanta tana nan. Sai ta yi azhar da asar ta hada. Idan magariba ta zo ta yi wanka ta hada magariba da isha'i, da asuba shi ma ta yi. Hukuncin ta ɗaya da matan da suke da tsarki a wurin Allah. Ina ba zan fahimta. To da haka wannan dan yayi arwalla ta warware, ya shigo masallaci yayi nafila, ya tabbatar kafin zuwa liman ta warware, muddin ya riga ya arwalla kawai tashi ya sallar shi. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Amma babban abu shine ya tashi ya nemi magani, ya je likita, ba mamaki za su ga mai ga cutar da yake fama da ita. Domin annabi ya ce ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu shifa. Allah bai taba saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar mishi da magani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani bai sani ba. Nawa ne zaka ji ana ce a yanzu ana tafiya an gano maganin cuta kaza? Ai ba babu ba ne, yanzu ne aka gano shi. Allah bai taba saukar da wata cuta ba face sai ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani. Wani ka iya zuwa nan a samu magani, wani sai a rubuta ma a ce je ka ya mai, wani a ce ma je ka Ciniki, wani je ka kaza, kuma sai ka je da izinin Allah sai a samu magani. Kenan ba wai babu ba ne, ba maki a nan ne babu shi. Wallahu a'lam. Ya yi to wannan kun bashi amsa ko bashi? Wai azumi ne yake yi, yana arwalla sai ya ji makoshin shi ya jika. Eh, yana yiwa misali wurin kurkure baki ba da gangan ba ruwa ya wuce mishi. Idan wannan ne ya zama kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Azumin shi yana nan ba ya wannan. Amma idan ya zama shine ya jika shi da gangan, to wannan kuma azumin shi ya kare. Ina ba zan fahimta. Na'am malam. Eh, addu'a lokacin shan ruwa daidai take da kowace addu'a. Shi mai azumi ba akwai hadisin da ya zo cewa daga cikin lokutan amsa addu'a wurin shan ruwa. Hadisin bai inganta ba, cewa aka yi muddin yana azumi. Kenan muddin bai sa dabino a bakin shi ba yana a matsayin mai azumi. In kai azhar kana iya addu'ar ka, la'asar haka, kai kana zaune ma ƙarfe 11 ka tuna wata buƙatar ka, kana iya fuskanta alƙibla ka ɗaga hannu ka roki Allah. Mai azumi muddin yana cikin azumi kafin ya sha ruwa in yi addu'a Allah zai karɓa. Ina ba zan fahimta. In ka ga buƙatar bata biya ba, ba mamaki Allah ya jinkirta ma ne, akwai lokacin da ka fi buƙatar abin zai baka a wancan lokaci. Ina ba zan fahimta. A kowane lokaci kana azumi na nafila ko nafila ka roki Allah, Allah ta'ala zai amsa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka shiga cikin tsanani ko kunci ya Allah ta'ala ka yaye musu dukkanin damuwarmu, ya Allah ka yaye muna, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatunmu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.